Ka san halin da muke ciki? Kamar mutum ne yana kwance akan dami, amma yana kwana da yunwa. Wallahi babu arzikin da Allah bai ma arewa ba. Akwai ƙasashen duniya da dama wanda sun ci gaba. Zan iya baka misali Bulgaria, don Allah mai Bulgaria take da shi? Akwai ruwa ƙwaƙoƙi ya zaga a wannan, amma su arzikin ƙasashe wannan su Malaysia, su South Korea, duka wannan ƙasashen wanda yau ana alfahari da su a duniya. Contribution ɗinsu na world economy, arziki na duniya, ƙarya ne ka ce za ka ture su. Amma ka tattara yawansu da arzikinsu da faɗin ƙasansu da al'adunsu da komai, sai ka ga arewa ta yi linkin ba linkin biliyoyi. Ina Amerika wata ran muna tattaunawa da wani tsohon ɗan majalisar su, shugaba ne na abin da ake ce American Black Caucus, wato baƙaƙen fata da suke ciki a kudu. Na ba zan taɓa manta, kamar shekara 3 a Washington. Nake ce mishi ƙarfi na fa fara ƙarewa. Ce shamu me yasa? Na ce to na haura 60. Na doshi 61 na tafi. Na ce to ni na gode ma Allah daidai gwargwadon abin da na ce maka. Nan iya komawa gefe ba sai na riƙe wata kujera na siyasa ban ci gaba da yin abu. Ya ce me haka? Na ce to ai komi ana taɓin arzikin mai, arzikin mai, dubi yadda aka mai da arzikin mai, duniya ma ana kauce mai. Ya ce la. Ce ga maka gaskiya? Ya ce ya ce kai dan arewa ne? Ce ƙwarai da gaske. Ce babu jiha da take arewacin Najeriya guda ɗaya wannan jiha wanda abin da Allah ya binne a ƙarƙashin ƙasa na arziki, ya ce ita kaɗai za ta yi, the whole West Africa region za ta yi rikewa, ba ma Najeriya ba. Na ce eh? Ya ce ƙwarai da gaske. Na farko mun tsinci kanmu akan shugabanni bayan kada ɗin su Sir Ahmadu Bello Sardauna, sai muka zama cima zaune, a tato mai daga kudu a siyar a zo a zuba mana. A haka ake. To shi ko wanda kullum ke ci da shi bai motsi, shi kenan sai muka yi lagas har muka wayi gari a yau wayanda suke koyan hanyar sana'o'i daga jikinmu, daga gare mu, mun koma mun zama bayan su mu muke yi. Yau me tasirin ɗan arewa a kudu? Malam, in ka je Lagos ka ce maka malam, ko a Enugu aka ce maka malam, ko a Port Harcourt aka ce maka malam, kai ka san cewa ba riga arziki aka sa maka ba. A wurin ma aka ce maka malami, ana nuna masani, dattijo, amma zuwa gare su mai gadi ne. Shin in ka ɗauko tun daga independent zuwa yau ka aje shugabannin Najeriya, mutum arewa nawa ne suke kai? Wallahi ni in ka ƙyale ni mutum ɗaya zan fitar maka kaf. Ba kunya ba tsoro, ita gaskiya komin ɗacin ta ka faɗe ta. Yau Abuja nan banda Janar Babangida, hanyar ma da ake ta kokowa daga Abuja zuwa Kano, don Allah waye ta? Kwana nawa yi Babangida ya yi wannan hanya? Shekara nawa nawa ya kashe? Yau fa gyara fa ake yi, ba wai a wata sabuwa ba, gyara ake yi. Me muke ciki akai yanzu? Gwamnatin Nijar ta soja yau kwananta nawa a duniya? Shekara 2 ba. Mu muke ba su wutar lantarki. Yau sun ce Najeriya in kun ga dama ku bayar, kun ga dama ku riƙe kayan ku. Sun kawo ma kansu solution, sun kawo musu kansu mafita. Abinci, sun san abincinsu da ake ɗauka ana fita da shi wasu ƙasa. Sun san me yake shigowa Najeriya, me yake shigowa Ghana, me yake shigowa Benin Republic. Sun kawo hanya da za su yi da kansu da kansu. Sun ma rufe boda. Ba da ba su suke roƙon cewa a buɗe boda, a buɗe boda ba. To yanzu Nijar din ta ce duk kala wani an kama wani ɗan ƙasa in zai fita da wani abinci na kalan abinci, kukar kanshi. Ka ga me? Za su gudatar da kansu. To mu za mu kwanta ne ga mu da ƙasar noman. Ƙasar mu ma ta fita suke na noma. Ka za mu ke ce jiki magayi? Na ga mai shayi mai digiri yana sai da shayi a Kaduna da Zaria da birnin Kano. Da graduate zai maka haka? Inda kana fulta motocinka a ɗauko yara na zuwa motar zuwa biki na mata daban. Motar ɗauko su school bus na ɗauko yara a makaranta, wata ma kawai an aje ta ne fa kawai ta ɗauko yara daga makaranta ne ta koma da su, tana nan ita ma daban. Na mai gida daban. Na yaran mai gida wanda suke bin mai gida a cikin motar daban. Mutum ɗauki jera wannan a gidan mai ya fultan ya ci gaba. Saboda haka kaga dole dole ne mun dawo. To Allah ya sa wannan ba za mu yi ƙyashin juna ba, ba za mu cire hasada Duk wanda aka san zai iya, zai iya, a jawo mutum ko a yaƙi ko ya so, a ce wani kai kaɗai za ka iya wannan abu a wannan unguwa, kai kaɗai za ka iya wannan abu a wannan local government, kai kaɗai za ka iya wannan abu a wannan zone, a wannan jiha, a wannan ƙasa. A ba masu tsoron Allah, aka ba masu ilimin abun da kuma kishin yin abu, ba wai ilimin tarin ilimin boko ba ne ko yawon duniya ko kuma kuɗi da ke akwati. A kishin yin abu,